Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
To amma bari mu fara da jamhuriyar Nijar, inda matakin tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou na shirya ƙasaitaccen taron nuna goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulki ke ci gaba da ɗaukar hankali da ma martani daga sassa daban-daban na ƙasar, inda wasu ke ganin tamkar neman komawa gidan jiya ne a ƙasar ta Nijar. Hakan na zuwa daidai lokacin da hukumomin Nijar ɗin suka mayar da martani kan kalaman shugaban Faransa na janye jakadansa da ma sojoji daga Nijar ɗin. Ga Salisu Bukari daga Yamai ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ya zuwa yanzu dai gishiri ya kama kan kaza dangane da batutuwan da ake na yunkurin tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Issoufou Mahamadou, wanda aka ce ya bujuro da wani mataki na kawo goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulki, wanda daman tun baya jama'a ke nuna shakkunsa kan lamarin na ganin cewa waɗanda suka yi juyin mulki sojojin da suke tsaron fadar shugaban ƙasar ne na tsawon shekarun da Isufu da ma Bazoum ɗin suka yi mulki, koma da yake ba daga nan take ba, amma kuma wannan sabon kutse na tsohon shugaban ƙasar ya sanya wasu na ganin tamkar dai akwai lauje ne cikin naɗi. Sahanin Muhammadu, wani na hannun daman hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad ne cewa yayi.
Ko shakka babu da shi tsohon shugaban kasan ce ma 'yan Nijar yayi da 'yan jam'iyyar PNDS tare cewa da shi yayi juyin mulkin tun daga can farko, da ya sauka ma kowa. Kuma amana ce, dan in ba dan da shi Alhaji Bazoum Muhammad bai ya yarda da su kuma ya sa amana tsakanin shi da shi, da yau ba a kai a haka ba. Kowa ya gani yanzu anniya wadda a gare shi, kuma kowa ya gani anniya wadda aka magoya bayan shi. Wannan ko shakka babu ya tabbatar da cewa da yanzu dai juyin mulki dai shine yayi kayan shi. Kuma saboda ya za a cewa a tsare shugaban kasa wanda 'yan kasa suka zaɓe shi, ba a yi alhini bisa gare shi ba, sai ana neman kawai a kawar da shi kawai shikenan, kamar an ɗauki 'yan Nijar tumaki.
Sai dai daga ɓangaren waɗanda ake zargi, musamman ma na hannun daman tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou, sun ce ko kaɗan ba Issoufou Mahamadou ne ya kira wannan taron ba, jam'iyya ce ta PNDS ta yi kiran taron. Ta sabili da haka ne ma na tuntuɓi Zakari Umaru, tsohon gwamnan jihar Maradi kuma tsohon mashawarci a fadar hambararren shugaban ƙasar, don jin gaskiyar lamarin, amma kuma bai ce da ni ofan ba. Sai dai daga nasu ɓangaren ƙungiyar farar hula masu fafutukan neman yancin ƙasar ta Nijar ta hanyar samun sabuwar kibla da ma sabon yanayi na tafiyar da mulki a ƙasar ta Nijar, ta bakin Dambaji Son Allah, na ganin cewa
Babu batun siyasa yanzu kenan, babu wani hurshi da za a yi a kwatanta wani abu nan daban. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, duk karen da ya sha kwai bisa kan shi ta ƙariya. Yan Nijar tab suke tsaye suna bi sai da kowa, kuma kar suka ganin kowa, tunda su sun ka san abin da sun ka jiya jiya. Kuma yau ba ta yiwa a zo a yi musu bilinkis a ɗauki wani matakin da za a maida mu gidan jiya noman Goje. Ba ta yiwuwa, ba ta yiwuwa. Yan tarayya ko na ina na kakin ka zan ɗan tarayya ɗan Nijar kake. In kana iya hitowa kamar wanda kowa ya hito ɗan Nijar ya ba da goyon bayan shi, ka hito ka ba da goyon bayan ka. Wani halbe halbe duk bai hana mutuwa.
Sai dai wannan cece kucen na zuwa ne a daidai lokacin da ake cikin wani cece kucen na batun janye jakadan ƙasar Faransa da ma sojojin ƙasar ta Faransa, wanda hukumomin na Nijar ta bakin Kanal Ahmadu Abdulrahman, mai magana da yawan hukumar sojojin ta CNSP, suka mayar da martani.
Le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie.
Ya ce hukumar soja da gwamnatin Nijar da ma al'ummar ƙasa baki ɗaya sun ji wannan batu, amma kuma suna jira su gani a zahiri a hukumance daga hukumomin ƙasar Faransa. Kuma batun janye sojojin na Faransa ya kamata ya kasance bayan tattaunawa da hukumomin Nijar ta yadda lamarin zai wakana ba da wani ɓata lokaci ba.
Pour une meilleure efficacité.
Daga nasu ɓangare 'yan fafutuka masu kokowa ta ganin sojojin ƙasar Faransa sun fice daga ƙasar ta Nijar, ta bakin Ibrahim na Maiwa, mamba a gamayyar ƙungiyoyin fararen hula da ke wannan fafutuka, sun ce
dole ne cikin wannan yanayin, in ma Faransa ta ce sojojin ta za su tafiya, dole ne mu yi taka tsantsan, mu bi sau da kafa, mu gani ya tafiyar za ta yi, dan saboda in ma da kwai wani mai wata lala aniya ta ya kawo mana tadda zama tsaye, kaga sai a kula da shi a ɗauki matakai.
Abin jira gani dai shine matakin da sojoji za su ɗauka kan wannan magana ta tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou da ma jam'iyyarsa ta PNDS tarayya, da kuma batun janyewar sojojin na Faransa da kowa ya zira ido ya ga yadda za ta kasance. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan rahotanni daga jamhuriyar Nijar mai sauraro ka saurara, wanda a yanzu haka kallo ya koma sama yayin da Mahamadou Issoufou, tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, ya bayyana aniyarsa ta goyon baya ga mulkin sojoji, wato Janar Abdulrahmani Tchiani, inda ya fito ya ce jamhuriyar Nijar da ma jam'iyyar PNDS su fito su goya wa sojojin juyin mulki baya, wanda ake ta raɗi-raɗi ana ta zarge-zarge akan wannan batu na Mahamadou Issoufou, Tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda kuka ji rahotanni da muka kawo muku. To nazari akan wannan al'amari dai ana ta cece kuce, inda ake nuni da cewar shugaba Muhammad Bazoum cin amanarsa Mahamadou Issoufou domin da sa hannunsa aka yi wannan juyin mulki, kamar yadda dai rahotanni suke bayyanawa, al'umma suke tofa albarkacin bakinsu. To in ba don haka da sa hannunsa aka yi wannan juyin mulki ba, to don me zai fito ya goyi bayan shugabancin sojojin juyin mulki a yanzu haka? Tun bayan lokacin da dai Mahamadou Issoufou ya bayyana wannan bayani, hakan take ta kai komo akan wannan al'amari, kowa dai na tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan mataki na tsohon shugaban ƙasar, tun da dama dai wasu suna ganin cewar shi munafiki ne a yana gefe da sa hannunsa aka yi wannan juyin mulki. To sai gashi dai ta tabbata ya fito ya nuna goyon bayansa ga Janaral Abdulrahmani Tchiani. To kamar yadda ta yi kuka ji, har zuwa yanzu fadar shugaban ƙasar Janar Abdulrahmani Tchiani ba su fitar da masaniya, ba su fitar da wani rahoto dangane da wannan kalamai na Mahamadou Issoufou ba. Haka zalika jam'iyyar PNDS ɗin ta Mahamadou Issoufou da shugaba Muhammad Bazoum su ma ba su magantu ba, kamar yadda dai rahotanni suke zuwa. To ala ayyi halin dai tun bayan juyin mulkin ake ta zarge-zargen Mahamadou Issoufou akan sa hannunsa akan yi wa shugaba Muhammad Bazoum juyin mulki, kamar yadda 'yan ƙasar suke tofa albarkacin bakin su tun a baya. To hakan ta sa al'umma suke neman gamsuwa da wannan batu tun bayan furta da kuma ayyana cewar suna yana goyon bayan Janar Abdulrahmani Tchiani tare da jagorancinsa. To wannan kenan. Mai sauraro, da wannan rahoto za mu ce bi salam. Da haka da haka za mu so mu ji kwamen ɗinka ko kuma ra'ayinka ko kuma batu akan abin da ke ce zo ta wannan lambar WhatsApp ɗin namu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna godiya ga al'umma baki ɗaya da suke turo mana saƙonni ta wannan lambar WhatsApp ɗin. Haka zalika mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.